Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu wata gagarumar nasara. Haka zalika, mai sauraro, wannan rahoto saƙo ne zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda ya kamata a ce, mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma kafin, mai sauraro, mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da irin al'amuran da suke faruwa na ci gaba da kuma na rashin jin daɗi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, da kuma yadda a yanzu haka dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar a kodayaushe fatansu shi ne su ga cewa sun kawo sauyi a ƙasar Nijar. Sai dai kuma a kodayaushe, mai sauraro, kamar yadda aka sani, 'yan ta'adda suna matuƙar addabar ƙasar Nijar. Haka zalika maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar a kodayaushe ba su da buri face su ga sun tarwatsa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma a kodayaushe idan har suka samu labarin cewa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba su yi nasara ba, to suna matuƙar jin daɗi. Idan har kuma suka ji an ce dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu nasara, tabbas ba sa jin daɗi a kan haka. Waɗannan su ne maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar, kuma a yanzu haka dai Allah yana ba su kunya, domin kuwa a kodayaushe dakarun suna samun ci gaba kuma suna samun gagarumar nasara a kan wasu al'amuran da suke faruwa. A halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo maka wasu cikakkun rahotanni domin ka saurara ka ji irin halin da ake ciki a yanzu haka, wanda ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan Nijar ne ka san da su. Haka zalika ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to kai sharing ɗin wannan bidiyo kuma ka tsaya ka kalla, domin yana da matuƙar amfani. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Nijeriya, da fatan kowa na lafiya. Yau ma na dawo kuma ina gode ma 'yan Nijar na gida da na ƙasashe daban-daban waɗanda muka ga sun hito sun ba da goyon bayan su ga ƙasa. Mun gani sun hito sun ba da goyon bayan su ga ƙasa, kowa ya gani, na Europe, Burkina Faso, a nan Mali ma mun hito jiya, mu ma mun yi bakin ƙoƙarin mu insha Allah. To abin da nake so in faɗi ga 'yan Nijar na gida, har yanzu kuma ku ci gaba da tsarewa. Ku ci gaba da tsarewa, mai son abin ka ya hika dubara. Wai kar ku dan mani cewa wai ko sun manta ko kuma a'a, kada mu sa wannan a rayuwarmu. Mu dai muna kira ga 'yan Nijar, kullum mu kwana holke, mu ini holke, mu hana mu idon mu kwana akan ƙasar mu. Wannan shine, mu hana mu idanu mu kwana akan ƙasar mu. Wannan shine abu mai muhimmanci wanda a daidai mu yi. Kamar yadda muka gani 'yan Nijar jiya da shekaran jiya, 'yan Nijar sun hito garuruwa daban-daban na goyon baya ga ƙasarsu, na nuna rashin jin daɗin su ga wannan magana da Union European suka yi akan ƙasarmu. Ina so in faɗa muku wani abu guda, kusan da cewa wai ba wai ta Bazoum suke yi ba, kuma ba wai suna yi ne saboda sun ga an takura mu Bazoum ba. Kowa ya san Bazoum ba takure yake ba. Abin da muke so mu faɗa muku, mu ma masoyan Bazoum ne, amma wallahi billahi ba wanda za ni sawa gaba ga ƙasata. Ƙasata ita ce a gaba ga komi. Yau da za ni faɗa muku, shugabannin nan sun sai da kanu, sun sai da rayukansu saboda ƙasarmu, sun sai da rayukansu saboda mu. To mu ma mu yi ƙoƙari mu gwada musu mu ma muna baya gare su har illa ma sha Allah. Sannan abin da ke son faɗa muku, kar ku manta Venezuela an ɗauke shugaban ƙasa, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, inda demokarasi ta akai, wanda ƙasarsu suka taru suka zaɓa.
Venezuela an zaka an ɗauke shi war kasa, an ɗauke ɗan kaza an tai da shi. Eh, da kasa an ɗauke ɗan kaza. To ina son faɗa mutane wani abu guda. Venezuela mu mun ba da cewa da hukumomin Venezuela su da haɗin kansu ga ɗaukar shugaban ƙasarsu. Don haka Allah Ubangiji ya tsare mu da irin wannan jamfara sun kai, irin wannan cin amanar suka yi, Allah Ubangiji ya raba mu da shi. Mu muna so rikicin ƙasar mu ya tsaya bakin cikin ƙasar mu, ƴan ƙasar mu wa juna za mu je shi, amma kada mu yarda mu ba da goyon bayan wasu ƙasashe mayya su shigo cikin ƙasar mu da neman wani abu. Kada mu yarda, kada mu taɓa ba ƙasashen waje goyon baya na cewa wai su ne za su zakwa su gyara mu ƙasar mu. Kada mu taɓa yarda da wannan, ba gaskiya ba ne. Wannan abin da muke gaya mu 'yan ƙasa, mu hake mu tsare. Mun gani wallahi, Allah Ubangiji yawa malaman Nijar albarka, sun hito sun ba da goyon bayan su 100%. Matasa kun hito kamar da kuka hito kuka ba da goyon bayan ku, kada ku taɓa mantuwa kuma kada ku taɓa kwana, kar ku yi angaje ga zaba tsaron ƙasar ku, kada ku taɓa yarda ku banta. Ku ci gaba da hake ƙasar ku har illa masha Allah, har zuwa bayan lede kin nan. Kuma ko da lede ta wuce, muna kira ga matasan Nijar, duk wani abin da kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba, ku yi ƙoƙari ku kira hukumomi ku gwada musu. Wannan shine muke kira gare ku. Kamar yadda muka gani wallahi kun hito tabarakallah, matasa na Nijar da dattizawa da yara da mayya, kowa ya hito ya ba da goyon bayan shi. Kowane ya hito ya nuna goyon baya ne ga ƙasa. Kuma mun gani a romfai romfai kowane wuri irin abubuwan da kuka, irin gudunmuwar da kuke basuwa. To haka muke so a ci gaba da shi. Ku ci gaba da ba da gudunmuwar ku akan ƙasa. Wallahi billahi a kashe ka akan ƙasa ka wallahi jihadi. Yan uwana yan Nijar, ina fata a yi liking bidiyon nan, a yi partagen shi. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo za a gane shi. Yau kuma gaskiyar magana, yau gaskiya magana ta gaskiya, za ni magana wadda takan ɗauruwa ba za ta yi ma wasu daɗi ba. Wannan shi biyan sirna san da haka, wallahi ba za ta yi ma wasu daɗi ba. Dan uwana Nura Hassan, shawara kyauta, ka yi ƙoƙari ka roƙi jihar Ka roƙi jihar ka gafara. In Allah ya sa za su iya bari ka koma kai kokowa, ina ganin shari'a ba ta hana ka ba. Kuma shari'a ta baka jihar nan takwas, kowace jiha shari'a ta baka izinin ka koma kai kokowa. Amma duk da haka nan ina neman ka ka dawo jihar ka, in sun yarda ka yi kokowa ka nan zai yi ma sauƙi. Nura Hassan, wannan magana, wannan motar da kake yi, wallahi tallahi na imani da Allah, Nura Hassan, wannan magana ba za ta yi musu daɗi ba. In Zakiru Zakari ci wannan takobin, wallahi da in mota nawa na aka yi mai alƙawali da kujerun mu na Maka, wallahi da yanzu sun hito. Wallahi tallahi da yanzu sun hito, Nura Hassan. Don haka ka san inda dare ya yi maka. Ni na imani da cewa Nura Hassan, wallahi wannan ko Allah Ubangiji ya sa bari ka koma kokowa tawa, ba za ka daraja ba. Kaga waɗannan maganganun da sun shiga tsakanin ka federation, ba za ka ji daɗi ba. Su da kansu ba za su ji daɗi ba. Kuma ko an nuna ma wata soyayya daga baya, wallahi billahi Nura Hassan, akwai ya ƙasa. Ko an nuna ma wata soyayya ta ido, wallahi akwai ta ƙasa. Saboda kai dai ka gani ga ijiyarka, kai ga nauna ba jiyo ba. An ce in ka ga kurma na gudu, ba jiyawa na yayi ba, gani na yayi. To wannan magana na ganin da kake yi, sadir abin ya ci ka ne, Allah ɗaya ya san abin da a cikin cikinka, daga kai sai Allah, ku ɗaya kun san abin da kake ji. To duka kayan a shiga wani detayi detayi shine ya kamata ku kuma waɗanda ke ɗauka alƙawali ba ku cika, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, gobe wallahi za a tada mu gaban Allah. Saboda na da ni cewa farko akwai wata shari'a da aka aje wadda aka ce idan ka ce za ka ba da abu sai ka kawo shi ka aje. To ina nema ga hukumomi na ƙasa da na kokowa, wannan shari'a a maida ta, ayi adaptation ta, hakan zai yi zakkuwa da sauƙi. Saboda wallahi idan ba a yi wannan ɗin ba, wallahi ba a gaji samun irin wannan baraka. Saboda wani yana ba da wata kyauta da wata niyyar wani wanda zai ganin kamar shine favori, in ya wannan zai ci. To idan aka samu akasin haka, za a iya samun wasu matsaloli, ko kuma zai iya fasa abin da basuwa, ko kuma wanda ya niyyar basuwa ba ita zai basuwa ba. Kamar yadda Nura Hassan ya faɗi, ya ce an ce za a bashi kujerar Makka, an ce za a ba da
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne, na san za ka yi farin ciki da yadda ka ji al'amura suna wakana masu daɗi a ƙasar Nijar ɗin. Domin a koda yaushe wasu da yawa suna ta maganganu a kan yadda suke ganin cewa ya kamata a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani Ya ci gaba da kawo ƙarshen maƙiya ƙasar Nijar. Haka zalika kuma ya ci gaba da raba kansa da wasu waɗanda yake tunanin cewa maƙiya ƙasar Nijar ne. Domin a kodayaushe a yanzu haka burin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani shi ne ya ga cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Nijar. Haka zalika duk wani wanda ya kasance maƙiyi a ƙasar jamhuriyar Nijar wanda baya son ci gabanta, yana ƙoƙari ya ga cewa ya raba kai da wannan, domin ba abokin tafiya ba ne ba. Haka zalika a halin yanzu, mai sauraro, duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, babu shakka babu abin da za a ce wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, face a gode masa bisa irin yadda yake ƙoƙari kuma yake fafutuka a kodayaushe. Domin mutane da yawa a yanzu haka suna alfahari da haka. Haka zalika mutane da yawa sun tabbatar da cewa shugaba ne jajirtacce. Haka zalika shugaba ne wanda yake son ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma shugaba ne wanda a kodayaushe fatansa shine talakawa su samu sauƙin rayuwa. A yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.